Allah ka tsare mana lafiyarmu, imaninmu, mutuncinmu, addininmu. Allah ka sa mu zauna lafiya. Allah ka faranta mana. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Akwai matar Alhaji Aminu Ɗan Tata, Allah ya mata rasuwa, na tsammanin an yi jana'izata a Madina. Allah ya ji kanta, Allah ya mata gafara, Allah ya kai rahama cikin kabarinta, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya yafe musu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب
العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Waɗannan harufa guda uku, Allah kaɗai ya san abin da yake nufi da su. Da yawa za ku ji malamai suna fassarawa, to kowa da irin yadda Allah ya ba shi ilimi. Mu mukan ce dai wallahu alam. Akwai kuma waɗanda Allah ya horewa, su kuma sukan fassara. Amma sai dai mu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkanin wanda ya karanta Alƙur'ani, kowane harafi ɗaya lada 10. Harafi ɗaya. Yanzu in ka ce alif, lada 10, lam, lada 10, mim, lada 10, irin ladan Allah, lada 30 kenan. In ka ce bismillahir rahmanir rahimi, harufa ne guda 19. Wasu malamai suna cewa akwai mala'ikun nan da suke gadin wuta, suke danna 'yan wuta wuta, alaiha tis'ata ashar. To idan kai sa'a, Allah ba zai haɗa ka da su ba. Kuma ko ba komai balle da komai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk abin da za a fara aka ce bismillahir rahmanir rahimi, sai Allah ya sanya wa abin albarka. Abinci za ka ci, bismillahi. Ruwa za ka sha, bismillahi. Mota za ka hau, keke, jaki, alfadari, doki, raƙumi, jirgin ruwa, jirgin sama, bismillahi majaraha wa mursaha, inna rabbi la gafurur rahim. Kuma akwai addu'o'i da manzo Allah ya faɗa wajen abin hawa, hatta kusantar iyali. Dukkanin wanda ya faɗi bismillahir rahmanir rahimi, wato duk wanda zai sadu da iyali in ba bismillah, tare da shaidan suke saduwa da matar. Idan ya yi bismillah, shikenan, ba shi ba matarka. Kuma ko ƙofa za ka rufe, za ka sa mukulli, bismillahi, to shaidan ba zai iya buɗe ƙofar ba. Kuma kun ga da yawa yanzu makarantun islamiyya har na boko ana koya ma yara addu'a shiga baki, saboda wato za ku yi mamaki, mutanen da ba su yi wa shaidan ɗaki a gidajensu ba. Mafiya yawan mutanen da ba su da shadda a gida, kuma ba su da ban ɗaki a ɗakin kwana. Yanzu kun ga duk gidan da ka sani, ƙalli ne gidan da ba mu gina wa shaidan ɗaki a cikin ɗakunanmu ba.
Saboda ai ban ɗaki nan ne matattararsa, nan ne gurin zamansa. Ka fito tsirara daga ban ɗaki ka shiga daga ɗaki ka shiga ban ɗaki, in baka ambaci Allah ba kuna tare. Matarka ta fito daga ɗaki za ta shiga ban ɗaki, in bata ambaci Allah ba suna tare da Iblis. Ya kamata a dinga ganewa. Mu muka yi ban ɗaki da kanmu, amma mutanen da an kullura bayan gari suke zuwa yi, su ba san ma ban ɗaki irin na yanzu ba. Shi yasa addu'ar shiga ban ɗakin ta fi ƙarfi a gare mu na yanzu. To ya Bismillahir rahmanir rahim, duk abin da za a yi. Akwai wani bawan Allah, kisan nan dai ina ƙaramin yaro na ji ta, amma Allah mai iko cikin abin da nake bibiyar malamai haka dai a rubuce ban ganta ba, amma tana da muhimmanci. Akwai wani bawan Allah, ina tare da mai ɗakinsa, duk abin da za ta yi sai da ce bismillahi, komai bismillahi Rahman rahim, komai bismillahi Rahman rahim. A'a, ashe wai ba wai kamar ta fi shi karatu. Sai nan sai ya ɗauki jaka ta dinari sai ba ta, ya ce ta ajiye mar. Ta karɓa ta ce Bismillahi Rahman rahim. Ta je ta buɗe wani guri ta ajiye ta yi bismillah. Da ya je sai ya ɗauke jakar sai jefa a rijiya. Gari ya waye sai ya ce da komin jakar nan da na baki. Ta ce to. Ta je ta buɗe murfin ta ce bismillah, ta ɗauko jakar sai ta miƙa ba. Sai jiki ya dinga rawa. Sai ce to ki yafe min. Me ya faru? Kin ji, kin ji, kin ji. To ai wannan sunan Allah ne, Allah baya kunyata wanda ya kira shi. To yan wa abinci mutum zai ci loma, in ba ke bismillah ba da shaidan za ku ci. Shaidanu guda biyu sun haɗu, ɗaya ya yi ƙiba, ɗaya ya rame. Sai ɗaya ya ce, awa da ya daga ka yi ƙiba? Ce an yi mana kai kuma ka rame. Sai ce aini ƙiba da na yi wani banza na samu, ruwa zai sha da ihu da hayaniya, abinci zai ci, tare muke cin duk komai da so, har matarsa tare muke kwanciya da ita. Ya ce aini wani mugu na samu, duk abin da zai bismillah yake cewa, ya hana ni sakewa gaba ɗaya. Zai sha ruwa bismillah, ba na sha, ba ma sha tare, abinci bismillah, komai bismillah, ce shi za ga na rami. To yan uwa a kula da Bismillahir rahmanir rahim. Duk abin da bawan Allah zai yi in na halas ne, in ka ce Bismillahir rahmanir rahimi, Allah sai ya sanya wa abin albarka. Alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi. Shi wannan Qur'ani wanda Allah ya aiko shi ga Annabi Muhammadu, babu kokwanto daga Allah azza wa jalla yake. Ana karanta shi kai ka san ya fi ƙarfin ƙarya ko tatsuniya. Na'am.
أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Duk da Allah ‘yan uwa, ina so da Allah ku riƙe wannan aya da malam ya ja, ku riƙe wannan aya, ku yi alfahari da ita. Duk wanda zai gaya wa iyayen manzon Allah magana, ba ma iyayen annabi ba, waɗanda aka haifa ma kafin haihuwar Annabi Muhammadu, to ka kama bakinka. Ku ba malam hanya zai shigo halifa. Don Allah jama'a kuna jina? Da Allah in ya zo a dinga bashi Alƙur'ani, halifa yana dubawa, saboda da baki yake gane abin da nake faɗa.
Amma an bashi Alƙur'ani zai dinga gane a ina muke. An gane da kyau? Ana sauraro na da kyau, Malam Kabiru? Ku ji wannan ayar da kyau. Allah ya ce, am yaquluna iftara. Shakiyan Makka suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wai shi da ya ƙago wannan Alƙur'ani. A'a, bal Allah ce huwal haqqu, wannan Alƙur'ani gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka. Alƙur'ani gaskiya ne daga Ubangijinka, Muhammadu. Allah ya ce na aiko ka litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, ka gargaɗi mutane kafin zuwanka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabi wanda ya zo kafin ka zo. Domin daga Annabi Isa alaihi salatu wassalamu zuwa zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai kuna jin wajen malamai ko shekara nawa? Madalla. Wato waɗannan mutane ana kiransu ahalul fatara. An gane? Bala ya zo na ko? Litunzira qauman ma atahum min nadhirin shine wa ka gargaɗi mutanenka Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Malamai da yawa masu fassara sun faɗa cewa daga lokacin Annabi Isa alaihi salamu da Allah ya ɗaga shi sama, kun san ba mutuwa yi ba, kuma yadda Nasara suke cewa sun kashe shi, wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Allah ya tabbatar ba su kashe Annabi Isa ba, ba su tsire Annabi Isa sun yi gicciye da shi ba, bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ya ɗaga Annabi Isa zuwa sama. Daren da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je mi'raji sama, ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Haruna. Kuma Annabi Isa alaihi salam zai zo ƙarshen duniya, Allah zai dawo da shi lokacin Dujal ya bayyana. To Annabi Isa alaihi salam shine wanda zai kashe Dujal, ya karya dukkanin wani cross, ya ɗauke ainihin haraji. Ana jina? Annabi Isa zai sauka, zai kashe Dujal a nan wajen Siriya, a wata ƙofa na ce mata Babu Laddin. A nan Siriya, a nan zai kashe Dujal da wata sanda a hannunsa, da ita zai kashe Dujal. Allahu akbar! Allah mun gode maka. Annabi Isa alaihi salam zai sauka ba a matsayinsa na annabi ba wanda za a yi amfani da littafinsa, a'a, a matsayinsa na sahabin Annabi Muhammadu. Ya ci riba biyu: ya zo a matsayin annabi mursali, ya zo a matsayin ruhin Allah, wato ran tsarki, Ruhul Qudus, ran tsarki, amma ba dan Allah ba. Ya zo a matsayin annabi mursali, kuma ya tashi zuwa sama, Allah ya ɗaga shi, bal rafa'ahu Allahu ilaihi. Allah ya ɗaga Annabi Isa zuwa sama, zai dawo ƙarshen duniya, zai sauka, zai shari'a da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, zai kashe Dujal, zai zauna a bayan ƙasa, ƙila an ce 40, la'alla shekara 40, la'alla ƙasa da haka, la'alla daidai haka, wallahu a'lam. Kuma daga baya zai bar duniya. To wannan zuwa da Annabi da Manzo sallallahu alaihi wasallama yayi, Allah ya ce na aiko ka wajen ahalil fatara baina Isa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tsakanin Annabi Isa zuwan Annabi Muhammadu. Annabawa sun zo kafin Annabi Muhammad da Annabi Isa, kama Annabi Ibrahim, kama Annabi Hudu, kamar Annabi Salihu. To walakin lama talat Yayin da fatara ta yi nisa tsakanin waɗannan annabawa zuwan Annabi Muhammadu, to sai Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallama. A wannan tsakanin babu annabi a wannan shekara 500. To kun ga waɗanda za su yi magana a kan ba ma iyayen annabi ba, a'a, kafin ma haihuwar Annabi Muhammadu, in ka ce za ka yi shishigi, to ka yi ka santsi ya ɗauke ka, ka faɗa inda ba za ka iya fitowa ba. To balle kuma ga iyayen Annabi Muhammadu, kyawawan bayin Allah, waɗanda Allah ya ajiye manzo sallallahu alaihi wasallama a tsadansu. Wannan aya ta ishe ka ka yi jayayya da dukkanin wanda zai nemi cin mutuncin gidan manzon Allah. Idan zira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtaduna. Wani annabi bai zo wa mutane ba kafin zuwanka da na baka Alƙur'ani, domin waɗanda Allah ya aiko manzo Allah cikinsu ba sa rubutu, ba sa karatu, ba sa karatu, ba sa rubutu. Na'am.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش، ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع، أفلا تتذكرون؟
Karun. Allahu mai wannan suna baya ba da aro, ba mai kuma irin sunan. Duk inda ka shiga a duniya ba za a ce kai Allahu, ina, sai shi wahdahu la sharika lahu. Allahu mai wannan suna shine Allah wahdahu la sharika lahu, makaɗaici, ba shi da abokin tarayya, ba abokin tarayya. Allazi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai da ƙasai. Ya yi sammai ga sunan ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Amma nuna mana gaskiyar Alƙur'ani, daren da Annabi ya yi mi'raji sama, ya ga Annabi Adamu, ya ga Annabi Isa alaihi salam da Annabi Harun, ya ga Annabi Idris, ya ga Annabi Yusuf, ya ga Annabi Ibrahim, ya ga Annabi Ibrahim da Annabi Musa, kuma ya wuce su, ya je Sidratul Muntaha inda ha jannatul ma'awa, ya ma wuce ta, ya je inda zato ko tsammani bai je ba, sallallahu alaihi wasallama. To Allahu shi ne wanda ya halicci sammai da ƙasai. Sama ta fi baka sha'awa don kana ganin rana da farin wata da taurari. Jirgin sama zai tashi, ga tsuntsaye masu ado suna dogon zango. Amma ƙasa ba ta da sha'awa a gurinka kamar sama, saboda ita in ka ganta kawai sai ka shimfiɗa mata tabarma ko katifa ko leda ko kafet da makamantan wannan. Amma sama ta ba da sha'awa. To Allah ne ya halicci sama. Kuma wa ma bainahuma fi sittati ayyamin, da duk abin da yake tsakanin sama da ƙasa a kwana 6 Allah ya yi. Ana gaya maka kada ka yi garaje, duk abin da za ka yi kar ka yi garaje. Da Allah ya so ka ƙifta ido sai ya gama. Kun fa yakunu, kun zama, cikin da ta zama. Kai ma kun fa yakunu ne, ni ma kun fa yakunu ne, shikenan an gama. Sun mastawa alal arshi. Allah Tabaraka wa ta'ala daidaituwarsa a al'arshi irin wadda ta dace da shi ne. Ni ban sani ba, kai ma baka sani ba. Wannan al'arshi, idan ka ce Allah yana kai a zaune, to Bahaushe, tunda da Hausa nake karatun, Gana kan kujera, kujerar nan tana da kafa huɗu, ina da buƙata in aka goce kafa ɗaya ko biyu sai ta karkace, sai in faɗi. To ba irin wannan zaman Allah ya ba. Duk yadda za ka kawo Allah ya daidaito al'arshinsa daidaito da ta dace da shi. Duk misalin da za ka kawo, in dai zai nuna wani abu irin naka, laisa ka mislihi mai, in dai zai nuna irin yanayinka, to ba haka Allah yake ba. A bar wa Allah Tabaraka wa ta'ala sanin daidaituwarsa yadda ya daidaitu al'arshinsa. Malakum min dunihi min waliyin, ba ku da wani majibancin lamari in ka rabu da Allah, wanda duk ka kama ka kama banza. Wala shafi'in, ko wani mai ceto. Alƙiyama ta tsaya, wane mutum? Manzan lazi ya shifa'u inda hu me illa bi iznihi. Wane ne zai ceto? Ba wanda ya isa ya yi ceto alƙiyama ta tsaya sai da izinin Allah, sai da izinin Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati, ceto na ga masu manyan laifuka daga al'ummata. Wanda ya ƙaryata, annabi ya ce ba zai samu cetona ba. Ceton manzala sallallahu alaihi wasallam, manzala zai ceto, zai ceci masu laifuka, amma musulmai ne muminai, amma ƙin jin magana, ƙin jin magana ya jawo masu shiga wuta. Waɗansu zai cece su kafin a tafi da su, waɗansu annabi zai cece su lokacin da aka sa su cikin wuta. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yana magana akan ceton Annabi Muhammadu, ya ce umira bi qaumin min ummati, za a yi horo da mutane daga al'ummata zuwa ina? Zuwa wuta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai su ce nun shi daga shafa'a, ya Rasulallahi, muna roƙonka ceto. Sai in hori mala'ikun ce su tsaya da su. Fa an ɗaliƙu, annabi ya ce sai in tashi, sai in faɗi yi wa Allah sujada, wa ƙuli, sai in ce ya rabbi, ummati ummati, an umarci a tafi da su wuta, ya Ubangiji ka bani cetonsa. Allah ce Muhammadu, shiga ka ceci, ka fitar da duk wanda yake da imani kwatankwacin ƙwayar zarra, kai shi gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya nemi ceto, Allah ce Muhammadu, sai wato sujjada zai yi. Allah ce daga kanka, tambayi a baka, me kake so? Duk abin da kake so, Allah ce faɗin baka Muhammadu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ubangiji, ceto ummati ummati, al'ummata al'ummata, ya Allah, al'ummata. Sai Allah ya ce je ka fitar da su, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ina da kwatankwacin imani a zuciyarsa kwatankwacin ƙwayar zarra, na baka ceton, fitar da shi daga wutar jahannama, kai shi gidan aljanna. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya bani abubuwa guda biyar, Allah ya ban abubuwa guda biyar, bai ba wani annabi ba kafin zuwa na. Bu'isu ilal ahmar wal aswadi, Allah ya aiko ni wajen farare da baƙaƙe. Wani annabin ana aiko shi iya mutanensa. Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce li kulli nabiyin da'awatin, kowane annabi ya yi addu'a mutanensa sun taɓa shi, ya yi addu'a sun hallaka. Amma ni, annabi ya ce, sai na bar addu'a ta ta zama ceto ga al'ummata. Duk annabawa Duk wani annabi idan mutane suka taba shi sai ce Allah ga kanan ga su, sai su hallaka. An taba manzo Allah, an jefe shi, an tuba masa miyau, an yi masa wulakanci. Mala'ikan duwatsu ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ka faɗi abin da kake buƙata, ga duwatsu in sake su, in sake dutse a kansu. Ya ce a'a. Kowane mala'ika zai ce ya Rasulullahi kaza, ya ce a'a, in ba su musulunta ba za su haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan su ce la ilaha illallah. Manzo Allah annabin rahama ya bar ceton ga al'ummarsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce an bani abu guda biyu, ko dai rabin al'umma ta su shiga aljanna ba hisabi, ko kuma a yi musu hisaban yasira su tafi aljanna, ko kuma a bani ceto. Kun sa abin da annabi ya ce? Allah bani ceton, saboda ceton ya fi rabin ɗiba zai yi. Wa saufa yuɗika rabbuka fatarda, Allah zai baka sai ka ce ka yadda. To yan uwa, ya za mu yi kenan? Ga abin da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama, mai ta addu'a mu samu ceton annabi Muhammad. Anas dan Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan zo ƙofar aljanna ranar alƙiyama. Kaji masu abin. Zai je ƙofar aljanna ranar alƙiyama, fa astaftihu, in ce a buɗe min. Ta babbar magana. Fa yaqulul hazinu, sai mai gadin aljanna ce man anta, wane ne kai? Fa aqulu, sai in ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ni ne Muhammad. Fa yaqulu bika umirtu, dama kai kadai aka ce in ban da kai ba wanda zan budewa. Bika umirtu la aftahu li ahadin qablaka, kar in buɗe kowa sai kai. Jama'a, wannan girma ya kai. To ya za a yi? Mai wannan ne kake bata iyayensa? In Allah ya kona wani ma, me ya kara wa Allah? In ya kai wani aljanna, me ya rage wa Allah? Kai kan kana neman ceton, an kuma baka so shi kenan, mu muna so. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce alƙiyama in ta tsaya, tsayuwa ta yawa, Allah ya sako da rana ba ta da nisa da kawunan mutane. Rana ba ta da nisa da kawunan mutane, sai ƙwaƙwalwa ce take tafasa, ba mutuwa za a yi ba. Kowa inuwarsa ce, wato sadaka ce take zuwa ta neman inuwa. Kowa yana ƙarƙashin inuwar sadakarsa, iyakai daidai kai iyakanka. Fa yaqulu ba'dhum li ba'dhin, a filin alƙiyama sai mutane amma na kirki su ce in dalqu bina ila Adamu abil bashari. Jama'a, wannan tsayuwar fa, wannan fa wai ana so ne a nuna maka matsayin Annabi Muhammadu. Mu je gurin babanmu Annabi Adamu, faishfa'u lana ila rabbina, ya nemi cetonmu wajen Ubangijinmu, saboda tsayuwa ta yawa, saboda mu samu mu huta. Sai a je gurin Annabi Adamu alaihi salatu wasalamu, ce ya Adamu, ka nema mana ceto gurin Allah. Ya ce ni to ai ba zan iya ba. Sai a je gurin wani annabi, a je gurin wannan annabi, a je gurin wannan annabi, kowane annabi ya ce ba zai iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ƙarshe an je wajen Annabi Isa alaihi salam, sai ya ce a'a, wannan ranar ta yau ku je gurin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce a zo min.
Ce ya Rasulullahi, tsayewa ta yawa, gumi ya keto wa mutane iya gwiwa, iya ƙirji, iya wuya, gumi ana tsaye tsirara. Ubangiji ya yi fushi. Waji a yau izin bi jahannama yau izin ya tazakkaru insanu anna lahu dhikra. An fito an bujiro da jahannama. Karka ce ya take, tana da ragama 70,000. Kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 da yake janta. In ta yi yunkuri tana jan su. Wallahi Ubangiji, yau sai na yi azaba ga wanda ya ci arzikinka ya bauta waninka. Duk wanda bai imani da kai da annabinka ba, wallahi yau sai ya shigo nan. Karka ce dabba ce, karka ce kamar mutum take, a'a, in kana kokonto za gani. Ita ma aljannar in kana kokontanta, in kana kokonto za a maka dodo da ita, kuma ƙarshe ba za ka shiga ba. Mai hatara yan uwa. Manzo Allah ya faɗi wa Allah sujada. Allah ce, Muhammadu, irfa ra'asika, daga kanka, wata kallon, kai magana za a ji, washfa, kai nemi ceto a baka. Manzo Allah, Allah ya ce, Muhammadu, tafi, duk wanda yake da imani a zuciyarsa kwatankwacin ƙwayar zarra, Allah ce na baka cetonsa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani hadisi na Anas wanda Imamu Muslim shi ma ya ruwaito shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana awwalin nasi yashfa'u fil jannati, ni ne farko a cikin halittar Allah wanda zai ceto a tafi aljanna. Wa ana akasarul anbiya taba'an, kuma na fi kowane annabi a annabawa mabiya. Duk annabawa tun daga Annabi Adamu, Annabi Nuhu, hakan Annabi Isa, manzo Allah ce na fi kowane annabi jama'a. Ta Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ana ƙasar al'anbiya taba'an yawmal qiyamati wa ana awwal man yaqra'u babul janna. Imam Muslim. Ni ne farkon wanda zan kwankwasa ƙofar gidan aljanna. Oh, babbar magana. Malik, Allah ya kara masa, Abdurrahman dan Abdullahi bin Ka'ab dan Malik, daga Ka'ab dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya basu nasu yawmar qiyamati, Allah zai tashi mutane ranar alkiyama, fa akunu ana wa ummati ala tallin, da ni da al'ummata sai mu zama a wani tudu muna kallon yadda ake hisabi. Wa iskuni rabbi tabaraka wa ta'ala hullatan hadara'a, Ubangiji na ya tufatar da ni wani tufa kore. Magana ta ƙare, saura suna tsirara, amma banda ma'aiki, banda annabawa. Su mai zalili, sannan sai a yi min izini, fa aqulu ma sha Allahu an aqulu, in faɗa abin da Allah ya so in faɗa. Shine fa zalika maqamul mahmud, shine wannan gurin da Allah yake da in muna kiran an kira sallah muke cewa wa ba su maqamul mahmud allazi wa'atahu. Wani guri ne inda Annabi zai tsaya shi kada ya isa annabawan Allah ya tsaya a wajen. Jama'a, gafa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ƙoƙari. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce ana awwaluhum khurujan, ni ne farkon wanda zai tashi daga kabari a filin alkiyama. To, wa ana qa'iduhum idza wafadu wa ana khadibuhum idza amsatu, ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage da ni, in duba in ga Jibrilu alaihi salamu da mala'iku tare da shi, ga kayan adon aljanna. Ni ne farkon wanda zan yi magana a filin alkiyama, ba wanda ya isa. Wallahi tallahi malam, hatta annabawa da manzanni kuma Shi za a ba liwa'ul hamdi, tutar yabo. Annabi ya ce annabawa da manzanni suna ƙarƙashin wannan tuta ranar alƙiyama. Annabawan Allah da manzannin Allah suna ƙarƙashin wannan tuta ta. Amma sai annabi ya ce kuma likulli gadirin liwa'un yu'rafu bihi yawmal qiyamati. Ina mayaudara a duniya, mayaudaran masu mulki, mayaudaran da suka shiga rigar malamai, mayaudara masu ci da addini ƙarfi da yaji. Kowane mai yaudara yana ƙarƙashin tutarsa ranar alƙiyama ta yaudara. Allah ya sa muna ƙarƙashin tutar Annabi Muhammadu. Annabi ya ce ni ne zan fara magana, ba wanda ya sai magana a filin alƙiyama. An wa ana khadibuhum idza ansatu. Kai ka isa kai magana, ka ce me alƙiyamar? Wa ana mushfi'uhum idza hubisu. Duk wanda aka tsare, annabi ya ce ni ne na isa a gurin Allah in nemi cetonsa. Wa ana mubashiruhum idza ayisu. Ni zan musu bishara idan sun yanke ƙauna. To koya za mu zama, koya za mu zama? Annabi ya ce ina muku albishir, gidan aljanna. Mabuɗin aljanna biyadi, ina hannuna. Tunda shi zai fara shiga aljanna da manyan abokan sahabansa. Yanzu malam, mutumin da yanzu ka buɗe baki ka zagi Sayyidina Abubakar, ka zagi Sayyidina Umar, Usman, Aliyu, haba ɗan uwa, da su aka kafa wannan addinin. Yanzu idan 1 October ya yi, 1 October idan ya zo, ana ta nuna Sardauna, Allah ji kansa, ana ta nuna Tafawa Balewa, wai sun karɓo wa Najeriya 'yanci daga Turawa, Allah ji kansa. Ana nuna Siribado, Allah ji kansa. Ana nuna su Awolowo, su Zik, halin kowa ya bi shi. Dukka waɗannan sun karɓo wa Najeriya 'yanci. Idan Oktoba ya za a ta sa su a talabijin, ana nuna su a jarida, ana sa hotunansu, ana sa waƙoƙi. To yaya annabi da ya cece mu daga sharrin zuciya da shaidan? Annabi ya ce wa ana akaramu waladi Adama ala rabbi. Dukkanin ɗan Annabi Adamu, annabi ya ce babu kamata. Duk ɗan da Annabi Adamu ya haifa, annabi ya ce babu kamata a gurin Ubangiji na. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce za a bani wasu yara masu min hidima, alfu hadimin, hadimai guda 1000, ka annahum baydun makanun, kai ka ce wani irin diamond ne irin sabon fita a cikin kwanso. Ko diamond yaya kwanjimuna yake ne, shi ma an ce ta sai ko dan kyau, ƙura ba ta taba shi ba. Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda, wannan hadisi Imam Darimi ya fito da shi. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana ka'idul mursalina wala fahara, ni ne a gaban annabawa ba alfahari, ba ma kai fara hula ba, annabawan Allah. Ai kaga sharrin Fir'auna, aka ce ya kadimu qaumahu yawmal qiyama, Fir'auna zai jagorancin jama'a sa ranar kiyama, fa aure da hukumun naru. To annabi ya ce ni ne zan wuce gaban annabawa ranar alkiyama suna biye da ni, wa ana khatimun nabi'ina, ni ne cikamakin annabawa wala fahara, wa ana awwal shafi'in wa awwal mushaffa'in wala fahara, ni ne farkon mai ceto wanda za a ban ceto, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan girma ya kai, Allah ya ba mu albarka annabi Muhammadu. Jabir dan Abdullahi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce uditu hamsan, An bani abubuwa guda biyar, lam yudahunna ahadun qabli, tunda Allah ya duniya, ko annabi ko annabi mursali, ba wanda aka bashi wannan abin da ni Muhammadu aka baiwa. Nisirtu bin ru'ubi masirati shaharin, in na doshi ƙasa zan yaƙe ta tafiyar wata guda. Allah ya ɗora mutanen garin tsoro, ga Muhammadu nan ya taho, kowa ya shiga tetayinsa. Allahu akbar. Uh-oh. Wajilat liyal qadr masajida ko masjidan, an sanya min ƙasar duniya masallaci. Duk inda sallah ta same ka, kai sallah a wajen. Allah ya mai da gurin masallaci, shi kada ya ka ba wannan. Waɗu huran kuma tsarki, za ka in ba ruwa ka sa ka dafa ƙasa, ka shafa hannu, ka yi taimama. Ko da da janaba jikinka ba ruwan wanka, taɓa ƙasa ta zame ma tsarki. Allah, manzo Allah ce ni kada ya ka ba. Fa ayi ma rajulun min ummati adraktu salatu, ɗaya daga al'ummata, ina wani mai daga cikin al'ummata wanda sallah ta riske shi, fali yusalli, annabi ya ce ya sallah a duk inda ya samu kansa. Wahillat lil ganaimu, Allah ya halatta min ganima, sannan sauran annabawa ba ba su ba. Wodita shafa'ata, kuma Allah ya bani ceto, ji annabi Muhammad. Allah ya bani ceto, wala fahara, ban faɗa dan alfahari ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce ana awwal man yu'zana lahu an yarfa'a ra'sahu. Kowa ya sunkuyi da kai, wane kai a filin alkiyama kama isa. Ina yan damfara ta malanta, ina yan damfara almajirai, kawo alkiyama ta tsaya, ka zo kai ka gidan aljanna. A ina? Allah, mutane suna wasa da lahira. Annabi ya ce ni ne farkon wanda Allah zai ma izini. Muhammadu, daga kanka, me kake so? Fa anzur ila bayna yadayya, annabi ya ce in duba gabana, fa arifu ummati min bainal umami, zan gane al'umma ta cikin taron al'umma filin alkiyama. Wa min halfi wa an yamini misal zalika wa an shimali misal zalika, dama, hagun, gaba, bayan al'umma ta nake kallo. Sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi, to ilmu ne yan ƙauye, yan binni sai su shiru. Sai wani ya ce ya Rasulullahi, kaifa ta'rifu ummataka bainal umami, yaya za ka yi ka gane al'ummarka a cikin al'ummai? Duk duniya ta haɗa guri ɗaya. Fi ma baina Nuhin ila ummatika, tsakanin annabi Nuhu zuwa al'ummarka. Kala, sai annabi ya ce hum gurrul muhajjaluna. To Larabawa inda ko min asaril wudu'i, annabi ya ce ina gane al'ummata ta wajen alwala, sun wanke hannu zan ga hasken hannun, sun kurkura baki zan ga hasken bakin, sun shaƙa ruwa sun wanke fuska zan ga hasken, sun shafa ruwa a ka da kunne nan ma hasken yana bayyana, haka nan kafafuwa. Sai ya ce mar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babban likita, sai ya ce idan kana da doki, kyakkyawan doki, yana da ado mai kyau a nan goshinsa. Kun san akwai doki mai ado a goshi da ado a kafa, in baki ne ko wani kala, ka a samu wata kala mai kyau a kafarsa da goshinsa. Idan yana cikin dawaki za ka iya gane dokinka.
Aka yi masa misali da abin da ya sani. Ya ce, ya Rasulallahi, ƙware kuwa. Annabi ya ce, haka nan zan gane al'umma ta fiye da haka. Ko ina zai ga al'ummarsa sallallahu alaihi wasallama. Allah sa muna ciki, Allah sa muna ciki. Abdurrahman ɗan Jubairin, Allah ya ƙara masa yadda, ko ɗan Nufairin, ya ji Abizar Gifari, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma daga Abir Dardai, ina cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, ana awwal man yu'zana li ko yu'zana lahu fi sujudi, ni ne farko. Imam Ahmad ya rubuta wannan hadisin. Annabi ya ce ni ne farkon wanda za a yi wa izini na yi sujjada wa Allah. Manzo Allah zai sujjada ranar alkiyama. Ya ce ni kaina a wannan rana Allah ne zai cusa min abin da zan faɗa, ni ma ban san me zan ce ba. Ta Allahu akbar, Allahu akbar. Ta Allah mun gode maka. To bari ɗan ƙyale ku haka, tunda na zo magana ceto, ko mu sake haɗuwa gobe. Wannan fara muka yi, mun yi na iyaye, mun ɗan yi kaɗan na zumunta ko. To wannan za mu samu wata ayar mai kama da wannan. Ai kun ga nan wala malakum min dunihi min waliyin ko, in dai wanda duk ya bar Allah, wanda duk ya bar Allah da yake sun mastawa ala arshi ko, malakum min dunihi min waliyin wala shafi'in, ba ku da wani masoyi da zai kare ku, wala shafi'in ko wanda zai cece ku. Ga ayatul kursi, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai Allah ya yi izinin. Afala tatadhakkaruna, Allah ya ce ba kwa gargaɗu ba, ba kwa hankalta ba, ku zama cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad. In Allah ya da gobe ina sha'awa in ƙara muku magana ceton nan, saboda mu kore makaryata masu cewa kai ta kanka a lahira ba abin da Annabi zai maka, kai ta kanka. Wane mutum? Rigar karatu suka sa, amma ba malaman ba ne. Mu ma ba wai rigar muka sa ba, a'a, inuwar karatu muka samu gurin malamanmu, shi yasa muke wannan bayani. Ba mu zama almajiran ma cikakku ba, balle malanta. Lena ce aka kasu, yara suna cewa wai lena, wai la haula ce ko? In ka hango lena a gaba da baya, wai la haula, kai hankali ka kauce, ɗanye ne. To mu ba mu da lenar balle lasim. Allah ya sa muna zama da malamanmu na addinin musulunci, kuma da yawa mu dai alhamdulillah munan Kano mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, muna alfahari da malamanmu na addinin musulunci. Shekara 100 dai 200 ko ba kuma yanzu Sheikh Malam Abdullahi Sarga shekara 80 da wani abu yanzu rasuwarsa, mahaifin Sheikh Mahmudu Salga. Muna alfahari da Madabo, malamin Madabo, Sheikh Ibrahim Alkaulahi rahmatullahi alaihi, da ya zo Najeriya ya shigo Kano, ya yi alfahari da malaman Madabo. Menene ya haɗa malaman Kano ne da Sheikh Ibrahim? Soyayyar Annabi Muhammadu. Wannan yasa ko da ƙarya ka zo Kano, in ka ce Sayyidina Rasulullahi, wani zai ƙara sai ko ɗan giya ne, ko a buge ki yana tafiya yana tambele, ka ce Muhammadu, sai ce sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙaunar man ko a buge yake inda a Kano ne, sai ya ƙara sai ce sallallahu alaihi wasallama. To Shehu Ibrahim, soyayyar Annabi ce ta haɗa su da malaman Kano. Kai maganar Madabo, ka dawo Baƙin Ruwa, Sanka, Salga, ka gangaro ka taho a hankali, ka zo Tudun Nufawa, ka zo Tudun Nufawa, akwai Kafanga.
Akwai Malam Abubakar. Kai gaba kaɗan akwai Malam na Makwarari. Iyo haka akwai Ɗan Usmanu, Shek Tijjani Usmanu, Zangon Bare Bari. Gaba can kaɗan akwai Mai Hula. Kusa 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 akwai Malam na Kabara. Iyo nan bayo Alfindiki. Na ɗan yi maka ɗan kaɗan, ba sai na kira maka su Gwani Ɗan Zarga ba wajen Alƙur'ani, su Malam Isa Ƙofar Mata, su Malam Salu Ɗan Ruwan Tsa, su Malam Ashiru Shu'aibu, Allah ya ji kansu. Ko sai na faɗi Malam Ɗan Tinki, mahaifin Halifa Isa Haka Rabi'u. Yanzu duk gidan Malam Isa Haka Rabi'u, har wannan dukiyar da suke da ita, idan sun kama Alƙur'ani ba sa faɗuwa, saboda an rene su a kai. Shi ma mahaifin nasu Malam Halifa Isa Rabi'u yana maloniya din, haka haka da tahajjudi ma ake da Ƙur'anin. Yanzu ma duk da bai da rai ana sawa in dare yayi a talabijin da radiyo tahajjudin da yayi. Zo nan Malam Haido, Malam Atamma, Malam Musa Zaki, Malam Gudaji, akwai Malam Kere, akwai Malam Muntaka, akwai Malam Dan Tsoho, ga sunan. Kuma dai ka san Malam Ahmadu Mukaddami, mahaifin malam, gashi nan a zaune, Halifa. Kuma ka san babban malami na dai mahaifina ko? Ni ma ka dubi kai ma ba ka dubi naka mahaifin. Ba shi kai ka makaranta ba? A'a, to kana da wanda ya fi shi? Ko ba shi kai ake koya maka wa alu an bakin gaske wauzal, ko ba kai ba ne? Ko ba shi ba ne? Ba mahaifinka ba ne ya kai ka makaranta ta allo aka fara koya maka a alhamdu ko alu am alu dan jaye ha saɓe min jaye dal alif lallan haƙuri, alhamdulillah ne. Alu an bakin gaske wauzal a'udhu billahi ne aka fara koya maka. Ba babanka ne kai gaba? Kai, riƙe babanka da kyau, kaji? Riƙe babanka da kyau, kar ka bata mar. Ya sanar da ke Allah, balle gyatuma. To mai ƙoƙari yan uwa, Allah ya sa manzo Allah ya cece mu. Ka ji ayar yudabbiru al-amr.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة، في يوم كان مقداره 1000 سنة مما
ta'uddun. Yudabbiru al'amura, Allah ne mai juya al'amura, Allah ne yake juya al'amura. Ya juya al'amura kwanan nan, yau ga Abba Gida Gida da yake zama a nan gefe, yau shine Excellency. Allah mai iko, yudabbiru al'amura, Allah shi ke juya al'amura. Eh, Allah shi ke juya al'amura kullum. In Allah yanzu ko da ke shi kun bai kuni ne, shi ya gama tuni. Ina duk abin da gani ina Lauhul Mahfuz. Allahn Allah, yadda wayarka ta hannu ka sa adireshin ɗanka, babanka, ‘yan uwanka, abokanka, aminanka, lambarka ta banki, lambarka ta wane ne, lambarka ta wane ne, akan wani ɗan kati ɗan ƙanƙani ƙwaya ɗaya duk ka zuba. Allah yana da allo, shine Lauhul Mahfuz. Ma kana wa ma yakunu, abin da aka yi da wanda za a yi ina nan a rubuce a master list. In ɗan aljanna ne kai, sai ka tafi. A master list, in ɗan wuta ne kai, sai ka tafi. Allah ka sa mu cikin 'yan aljanna don albarkar wannan Annabi Muhammadu Rasulullahi. Allah mai juya al'amura, ya juya al'amura. Corona ta fito, aka hana ka tari cikin mutane, da kaka sai a matsi wai za ka sa mutane corona. In atisha Sai mutane su kauce. Yudabbir al'amra. Mahaifinka ya game da rashin lafiya, ya mutu a asibiti, ma'aikatan asibiti ne za su ɗauko shi, wai corona. Su za su sa shi a mota, ba a yadda ka taɓa gawa babanka ba. Daga ina take? Waye kawo ta? Daga ina take? Oho, na tabbata wani ma da yake daji, ina can ina sarin itace wajen gindin ɗorawa, bai ma santa ba har aka ya gama, bai ma santa ba. Da wani ciwon sama kawai ya jika, ya samu wani ganye ya jika ya sha abinsa ya bacci. Aka zo aka dinga, aka ce ma a rage lasifika, a rage lasifika. Sahun sallah ma Allah, manzo Allah ce a haɗa sahu, a haɗa kafaɗu, a haɗa yin yatsu. Likita ya ce a'a, ku raba, kuma aka raba. A daina jin doguwar huɗu ba a masallaci, aka daina. Wani masallacin ma an yi sallar juma'a ne, Allahu akbar, Fatiha, amin, mudahammatan, Allahu akbar, corona. Duk Allah na kallon mu. Muka ki jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah, ya haɗa mu da corona ta firgita mu. Yadda al'amra yadda yake so. Aka dawo ma motar fasinja, jirgin sama, kujera biyar, sai dai mutum biyu su zauna. Kar ka sa min, kan sa maka. Aka dawo cikin masallaci, aka ce ai wa ƙur'anai feshi. Kai yanzu banda yadda biril amra. Kai, la haula wala quwwata illa Allah na kallon mu. Kai, aka dawo ma cikin Ka'aba, duk ƙur'anin da yake cikin Ka'aba da Madina ma an kwashi, ana feshi. Kai, shimfiɗin masallaci ma duk an kwashi, ko na ina. Ka je da abin sallah ka masallaci. Oh, yau ina take? Ba ta wuce ba? Kowa ka gani sun gume, kowa ka gani ya kunci bakinsa. An gama. Ana nan yawa ya rahmakallahu. Sai mai da ne da an gudu. Yanzu kuma mai yi da birin amura, sai aka ce a canza kuɗi, a canza kuɗi. Kowa ga sabo, oh, ba sabo, sabo tsanka sabo. Ka ɗebi kuɗinka miliyan 1 ka je kai banki, ₦2,000 ta gagare ka. Allah kwa yi mana yadda birin amura. Ina kallon kowa. Allah mai kun bai kunu. Yaya haka aka tafi? Kana nema, kana da kuɗi a banki, kana neman abin da za ka je gida ka yi cefa ne, babu. Almajirai ma sun ji a jikinsu, ana ba su sadakar ₦10, ₦20, 30, babu. Bai sai da kosai a bakin hanya, ana zuwa a siya a ba almajirai ran Alhamis ko Juma'a, ita ma babu. Ta je kasuwa, babu kuɗin da za ta yi cefanen. Akwai wanda ya ɓata da iyalin saboda rashin kuɗin cefane, amma mai kuɗi ne. Duka Allah yana kallon mu. Sabon ya ƙi, tsohon ya ɓace. Allah na kallon mu. Allah kaɗai ya san hikimarsa akan wannan harkar kuɗi. Allah ne ya san hikimarsa. Amma da shugaba Buhari da gwamnan banki ba su isa sa mutum miliyan 200 a cikin wannan matsalar ba. A'a, mu tambayi kanmu, me muka yi tsakaninmu da Allah? Akwai magana, ko mu yadda ko mu ce mun ki. To shi ma gashi yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, ga har yadda birul amra. Yau kuɗin aikin haji miliyan 3 ba wani abu naira, ₦3 miliyan. A nan muka zauna, a nan muka zauna lokacin Shagari, ₦1,500, muna cewa kuɗin sun yawa. ₦500, ₦500 kuɗin jirgin sama da masaukai, ₦1,000 kuɗin guziri. A nan Da Buhari ya zo 400, da ni da Wada Waziri hakimin maku, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, mu aka fara sawa muka yi screening ɗin alazai, farillan alwala guda nawa ne a nan sakatariya ta Fage. Ni da Wada Waziri Ibrahim muka yi. Mutum ya zo a tambaye shi farillan alwala lokacin wancan Buhari. Buhari ne ya zo da Musulmi, an gane shi ne Idiya Gwan, Allah ya ji kan Idiya Gwan, Allah ya gafarta masa. Farillan alwala guda nawa, sunnoni nawa, kafin a yi ka je aikin haji? 400 ce da wani abu. Da Abacha ya zo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara don albarka manzo Allah, babbar kujera ₦50,000, ƙaramar kujera 40,000 da wani abu. Kwanan nan ba zai da ba ka yi ba, a zamanin Abacha 50,000 ba. Dala nawa azali? Nawa ne dala lokacin Abacha? Na 200, dala 220. 80 dai, 80 ce, 80, 86 dala zamanin marigayi Abacha. Allah ya masa gafara, Allah ya rahama kabarinsa. Ya riƙe naira, ya riƙe dala, yana ta motsi, ya hana, ya ce naira sa naira ce, ice dala sai kokawa da naira, naira ta kada dala, naira ta kada dala. Yau miliyan 3. Yadda birul amra. Wannan ba jama'a, Allah ne yake wannan. Eh, Allah tabaraka wa ta'ala shine mai juya al'amura. Wani na fari ya zama baki, wani na baki ya zama fari, amma fari a gurin Allah fari, baki a wajen Allah baki, babu siyasa. Yadda birul amra, Allah yana juya al'amura min sama'i, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa. Summa ya arju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin. Allah yana juya al'amura daga sama, al'amari yake saukowa ya zo ƙasa, tafiya shekara 500. Daga ƙasa ya tashi ya hau sama, tafiya shekara 500. Shine ya zama maƙidari alfa sanatin, shekara 1000. 500 sau biyu na 1000. Tafiya 500, dawowa 500. To shine Allah yake cewa a yi da birin amur ko ila sama'i, daga ƙasa zuwa sama, sun ya arju ilaihi fi yawmin, a kwana guda, miqdaruhu alfa sanatin, shekara 1000. A ƙib lokaci Allah ya yi min mata ƙudduna, yadda kuke ƙirga shekarunku. Na'am.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز
Rahim. Zalika, mai wannan aiki Allah ne tabaraka wa ta'ala. Zalika, mai wannan aiki da ake ambatawa, alimul ghaibi, shine masalin abin da yake fake, ai ba ma gaibu ga Allah, komai Allah riga ya sani. Ilaihi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salih. Allahu akbar. Al-azizu, Allah mabuwayi, ar-rahim, mabuwayi mai rinjaye ga halittarsa, ba abin da zai gagara Allah. Rahim, Allah mai yawan jin kai ga bayinsa. Allah ka ji kanmu, Allah ka yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka mana gafara. Na'am.
الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من
Sai da ya fara halittu, ya yi aljanna, ya yi mala'iku, ya yi abubuwa da yawa, kuma sai ya yi halittar kuma ɗan Annabi Adamu. Shi ne Annabi Adamu ɗin, ba ɗan ba. Kuma da halkar insani min ɗin, shi ne babanmu Annabi Adamu alaihi salatu wasalamu daga yumɓu. Mu ruwan mani, babanmu daga yumɓu, ƙasa wadda inda ta bushe kana ɗan taɓa ta zaka dinga jin tana ɗan ƙara. Da irin wannan aka halicci babanmu Annabi Adamu. Na'am.
ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين.
Ma'in. Sannan sun majiyar na salo, sai aka sanya zuri'ar Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu min ma'in mahinin, daga wani wulaƙantaccen ruwa wanda in ya zuba a guri ma sai an wanke domin ƙazanta ne, shine maniyi. Allah kaɗai ya san yadda in an ya shiga mahaifa, yadda Allah yake renansa da ƙarfin ikonsa, ya haɗa da mala'ikunsa, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, namiji ne ko mace, ɗaya ne ko biyu, lafiyayye ne ko kuturu ne ko gurgu ko makaho ne, ko ma ɓarinsa za a yi, duk wannan Allah ya riga ya gama. Na'am.
ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما
Tashkurun. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ƙarfin ikonsa ya ce sun masawahu, shan Annabi Adamu alaihi salam an halice shi da yimɓu, mu kuma ruwan saduwa na namiji da mace. Wanda faha fihi min ruhihi, Allah sai da ƙudurar ikonsa sai busawa mutum rai a cikin mahaifar uwarsa. Sai Allah ya ce waje alalakumu sam'a, Allah ya ce na sanya muku ji, wal absara, da gani, wal af'idata, da zuciya. Allah ya ce kai mutane, kalilan ma tashkuruna, kaɗan ne masu godiya. Da abin da Allah ya maka ka kasa gode mar, sai ka dinga cewa kaza wane ne, kaza wane ne, maimakon ka tsaya ga Allah. Shi yasa Allah ya ce man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu. Duk wanda yake neman gamuwa da Allah, Allah ma yana so ku haɗu. Wa man kariha liqa Allah, in kana gudun gamuwa da Allah saboda mugun aikinka, kai zaman ka, Allah ma ya wadatu da kai, ka gaida gida. Na'am.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد بل هم بلقاء ربهم
Kafirun. Wa qalu, shakiyai suna cewa ai za dalalna fil ardi, yanzu idan muka mutu muka shiga ƙasa muka rididdige, sai kashi kashin ma wata ran ya bi ƙasa, ai inna la fi khalqin jadidin, yanzu Allah zai tashe mu? Muhammadu annabi suke wa izgili. Yanzu idan muka mutu muka zama haka, yanzu za mu tashi in har kiyama ta tsaya? Allah ya ce bal hum bi liqa'i rabbihim kafiruna. Waɗannan shakiyai suna kokwantan gamuwa da Ubangiji ranar alkiyama, za kuma a haɗu. Na'am.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم
Turja'un. Qul, Allah ya ce ga ya musu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Allah dai Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha, ko Allah ne dai yake karɓar rai, amma ya wakkala mala'ikan mutuwa ya je ya dinga karɓar rayukan, amma sai da yardar Allah. In kwanan bai ƙare ba, ba za a mutu ba. To shi mala'ikan mutuwa yana da wakilansa. Kaga dai kana cin abinci, in kwananka ya ƙare magana ta ƙare, ko an ɗura ma zai dawo. Allura za a yi ma asibiti ta jini, ko da an nemi jijiyar ba za a same ta ba, saboda lokacin aikinta ya ƙare. Ta nan hanci za a sa maka, ina, ba zai shiga ba. Arzikinka na ruwa, arzikinka na magani, arzikinka na abinci ya ƙare. Abin da ya rage maka kawai warta fatu saƙo bisa ita ta rage maka.
Wani Allah ya ce yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum. Mala'ikan mutuwa shine mai karɓar rai. In mutumin kirki ne kai, ga turaren aljanna, ga likafanin aljanna, ga rakiyar mala'iku sama. Duk wani mala'ikan da ya gamu da ran, wannan wane ne? A ce ai wane ne Allah ya karɓar, ce kai, sai ai masa addu'a. Idan ka mutu banza a banza, ka zo duniya a banza, ka mutu a wofi, ta ruɗe ka, karabu da Allah da manzon Allah, kai abin da ranka ya ga dama. Wannan zi'ati garka, cire maka ran cikin wahala, a nemi hawa da ran sama, ina, sai dai a mai da kai su jin wani kwarin jahannama ne a ƙarƙashin ƙasa, haka nan kuma za a tashe ka. Summa ila rabbikum turja'una, sannan ga Allah za ku koma. Alƙiyama ta tsaya, a tashi tsirara, ba mai riga ba mai wando. Aisha ta ce, ya Rasulullahi, maza da mata tsirara. Annabi ya ce maza da mata, maza da mata, maza mata da maza tsirara. Ta ce kai, amma mu dai kai can mu ne ya Rasulullahi, namiji ya kalli mace, ya Rasulullahi. Annabi ya ce Aisha, ba gurin kallo ba ne fa, ka ma san wanda yake tare da kai. Akwai waɗanda Allah iya yarda da su, suna nan. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah ya samu na cikin su. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fa sawfa yad'u subura. Allah kiyaye mu dan albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسو رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا
muqinun. Walau tara, Allah ya ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da za ka ga idil mujrimuna, waɗannan shakiyan da suke ƙaryata Alƙur'ani, suke ƙaryata ka, nakisu ru'usihim inda rabbihim, sun sunkuyi da kawunansu, kaskanci da rashin mutunci wanda suka yi a duniya, sun gamu da kaskancin alƙiyama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ku ce amin. Addu'a ce, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Allah ka kiyaye mu wulakancin duniya da azabar lahira. Allah ka yaye mana dan albarka manzo Allah. Allah mun kama kafa da wannan annabi mai girman daraja. Allah mun kama kafa da manzanka. Allah gafarta mana. Allah gafarta mana. Allah ya ce nakisu ru'usihim rabbana, wai a kiyama kuma sun sunkuyi da kai, sun gamu da wulakancin Allah. Rabbana, ya Ubangijinmu, mun ce kiyama ƙarya ce, absarna, yau mun ganta. Mun ce annabi ƙarya yake, ƙur'ani tatsuniya ne, wa sami'ina, yau mun tabbatar, mun ji mun gani. Allah, farji'ina na'mal salihan, Allah ka mai da mu duniya, wallahi za mu zama mutanen kirki. Inna muqinuna, yau Allah mun yadda. Kaji duk wa'azin da aka yi musu a yau ne, wai yau sun yadda. Kaji wai ma a dawo da su duniya. Mai Allah ya ce?
ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم، لأملأن جهنم من الجنة والناس
أجمعين. Ina masu zafin kai, masu wa'azi, wane dan wuta ne, wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane dan bid'a ne, wane wane ne. Da ka san wannan ayar ma ba za ka damu kanka ba, sai ka dinga lallashin bayin Allah. Ka riƙa lallashi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, kai kira zuwa ga addinin Allah hikima, wa'azi mai kyau, cikin salaman salama, Kai ma ba shiryayyen ba ne. Ka mutu ka ga matsayinka, an aiko ma cewa kai dan aljanna ne. Kai ma da kake wa'azin, duk ma mai wa'azin tun daga Madina yanzu irin ta Madinan yau har zuwa nan birnin Kano, wa aka aiko wa cewa shi dan aljanna ne? Ba ka da shi sai kyakkyawan zato tsakaninka da Allah. Allah na tuba, Allah na tuba, astaghfirullah, salatin annabi, karatun Qur'ani, in Allah ya yarda, in Allah ya karɓi karatun nan nawa, in Allah ya karɓi salati na, in Allah ya karɓi salatin Allah, ga sadaka na yi, in na yi sa'a zan tafi rahamar Allah. Kyakkyawan zato. Amma ka nuna wani ka ce wannan shine dan aljanna yau take, wane mutum? Amma annabi ya nuna wata mata, wata mata, wata bakar fata ce, ya ce ‘yar aljanna, ta gamu da rashin lafiya, tana farfadiya. Ce ya Rasulullah, kai min addu'a Allah ya bani lafiya. Ya ce in kin so ki tsaya a haka ki mutu ma ki tafi aljanna. Ta ce ya Rasulullahi, ai kana da matsayi a wurin Allah, a bani lafiya kuma a ban aljanna dubbin. Ya ce to muke addu'a. Ta ce to ya Rasulullahi, to na yi ban na haka din, amma ya Rasulullahi, in farfadiya ta kada ni har tsirala nake yi, ban sani ba, to yi min addu'a in daina tsare ce, in ya so mutu a haka da farfadiya in tafi aljanna. Annabi ya mata addu'a, ya ce yar aljanna ce. Ga mai sharar masallaci, ita ma bakar fata ce, dan dai a nuna wa duniya ba fari ba ne dan aljanna. Inna akramakum indallahi ataqakum. Sharar masallaci mace take yi, irin masallacin Annabi taɓo ne fa, rufin abin dabino ne fa, in an yi ruwa fa akan taɓo ake sujada, ba fa sai minti ba ne ko tayil ko tabarma irin ta yanzu, ba siminti ba ne ko tayil ko tabarma ko kafet, ƙasa ce fa. Rufin fa abin da zarbar dabino ne ake ɗebowa ake haɗawa a rufa, take shigowa masallacin Annabi, ta tsince wannan, ta tsince wannan, ta tsince wannan, ta zubar. Ranar manzo Allah bai ganta ba, ce na baiwa Allah nan, ce ya Rasulullahi ta rasu. Annabi ce fa la azantumuni, ya ba za ku gaya mun ba? Sai ya Rasulullahi ta mutu da dare ne, ba ma son mu tashe ka. Ce a'a, ku nuna mun kabarinta. Annabi ya je da sahabbai, ya tsaya kan kabarinta, ya yi mata sallah, ya yi mata addu'a, ya ce na ganta tana ninkaya a gidan aljanna. To ina ga wanda ya gina masallaci? To kai kuma masallaci mai sallah ka ce dan wuta ne, ka ce mai sallah kafiri ne, ka ce mai sallah mushriki ne, ka ce mai sallah dan bid'a ne. To ka bar shi da sallah saman ta yi kokawa da bid'ar. Ka san dai bid'a ba za ta kada sallah ba, sai dai sallah ta kada bid'a. Kuma ka san kafirci ba zai kada sallah ba, wallahi sai dai imani ya kada kafirci. To yan uwa mai hatara, walau shi ina kaja Allah ya ce da na so la'ate na kullum nafsin hudaha, kowa da sai na shirye shi. Allah ne yake magana. To me gada da ka kai za ka iya sawa afa anta tukuriyun nasa hatta ya kunu me za ka matsa wa mutane sai sun mumine, sai zama mumine. Walau shi na Allah ya ce da mun so la'ate na kullum nafsin hudaha, duk wani mai rai Allah ce sai ba shiriya, ba ma dan wuta. Walakin haqqar qawlu minni, Allah ya ce zance ne ya tabbata da gare ni, kalma ta cewa la'amli anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'ina, na rantse da girma na ni Allah, yadda zan sa waliyena a aljanna sai na cika wutar jahannama da makiya addini. Rantsuwa Allah ya ce la'amli anna jahannama, Allah ya rantse da aljanu da mutane. Su ma aljanan kana gan su cewa baka ganin su, ina za su bayyana filin alkiyama dukkanin su. Me za a gaya musu in sun shiga wutar?
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا
Ta'malun. Allah ya ce masa fazuqu, ku ɗanɗani, bima nasitum, wannan ranar da kuka batta, kuka manta da ita, ko kuma kuna sani kuka yi ƙememe, liqa a yau kuma haza, gamuwarku da wannan ranar yau, kuka manta a duniya ba kuna shiga tunanin shirme da nishadi da jin daɗi da kafirci, kuka manta wannan ranar ta yau. Wa zuƙu azabar khuldi, ku ɗanɗani azabar dawwama, ba fita kenan, khalidina fiha abadan. In sun shiga wutar jahannama har abada ba fita. Ba irin wancan ba, sun yi laifi amma suna tare da Annabi Muhammadu, Annabi zai ceto. Amma waɗannan azabar khuldi, azabar dawwama, bima kuntum ta'maluna, abin da kuke aikatawa a gidan duniya. Allah ke mana gafara, Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Ayar sujjada ce a gaba, ma yi ta goban Allah ya kai mu. Allah ya fi mana, Allah ya mana gafara. Istighfari 10, Allah ya gafarta mana. La ilaha illallah 10, Allah ka gyara zukatanmu. Salati 10 ga Annabi Muhammadu, Allah ya ƙara masa daraja da wasila. Li'ilafi da Falaki da Nasi, Allah ka tsare mu da tsarewarka.
Amin.
Qul huwallahu uku ga iyayenmu, Allah ya kai musu ladan kabarinsu, Allah ya faranta musu. Akwai yara da 'ya'ya da suka rasu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu don albarka Annabi Muhammadu. Makaranta qul huwallahu uku, Allah ya gafarta musu, Allah ya kai musu ladan. Kai ma ka sa mahaifinka da 'yan uwa. Akwai matar Alhaji Aminu ɗanta ta da ta rasu a Madina, Allah ya jikanta ya mata gafara, Allah ya jikan magabatanmu. Qul huwallahu uku.
Ɗanta ya ɓata, take so a mata.
To wata ɗanta ya ɓata, Allah ya dawo da shi, innahu ala rizqihi laqadir, Allah ya bayyana shi. Allahu samad lam yalid. Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Ina roƙon Fatiha ni ma, wannan makaranta ita ma tana roƙon Fatiha. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya tsare mana lafiyarmu da imaninmu da addininmu da mutuncinmu. Allah ya tsare mana ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya tsare mana iyakokin ƙasarmu, Allah ya tsare mana al'ummarmu, Allah ya sa mu gama lafiya. Yan ta da ƙayar baya, Allah kiyaye mu sharrinsu don albarka Annabi Muhammadu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Mu ƙara Fatiha, buƙatar da muka roƙa Allah ka biya mana, Allah ka biya mana. Wannan makaranta Allah ya biya mana wannan buƙata don albarka Annabi Muhammadu. Fatiha. Akwai abokai da 'yan uwa da suke aikowa a musu addu'a, makaranta musu Fatiha gaba ɗaya mu hadda mu, Allah ya biya mana buƙatar don albarka Annabi Muhammadu.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، إنك لا تخلف الميعاد. Za mu miƙa abin magana ga Halifa Malam Tijani Amal Muqaddami don yi mana addu'a. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau, Allah ka inganta zaman mu. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad. Khatim lima sabaqa nasirul haqq bil haqq.
Amin.
Ya hadiya ga manzon sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ya hadiya ga Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wa Ibrahim Tijani, ya hadiya ga magabatan mu Allah ya
Amin.
sallallahu alaihi wa sallam. La fatiha uku.
Amin.
Da hadiya ga magabatan malam, Allah ya mu ne malam Allah ya hajiya, Allah ya rahama, Allah ya mu alheri. Amma ya mu an nuna mana hanya kyakkyawa ta zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kan jagoranci ga manzon Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ta'ala ba shi wani tabi mai girma, alladhi la yakunu qalimun bayna yadayhi wa la bi khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya manzon sallallahu alaihi wasallam annabin rahama, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaba tunan cikin gida ya ba shi wani littafi mai girma. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam, malam ya gaya mana yanzu, mu ji da matsayinsa gobe kiyama, mu ji da matsayinsa shi ne shiga ƙofar aljanna, ya tafi ƙofar aljanna, Ridwani ya ce wane ne? Ya ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bika umirtu, da kai aka umarce ni, Allah ta iya yin gaba kada buga kowa gaban ka sai kai. A buɗe masa Allah sallallahu alaihi wasallam aljanna ya shiga. In ya shiga, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shi, ya faɗi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji ya ba shi cewa ka shiga da mutum 70,000, kowace dubu ne ta da 70,000, ba lissafi ba lissafi. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam, yanzu Allah Tabaraka wa ta'ala da fadarsa ya sanya kuma wannan al'umma ta manzon sallallahu alaihi wasallam, sai mu gode wa Allah. Allah ta'ala ya so ya zama ko sun ko mu ba a matsayin mai mutum sallallahu alaihi wasallam. Allah mu gode maka. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya wara mu akan hanya ta kyakkyawa ta karatun Alƙur'ani da istighfari da ya ci Annabi sallallahu alaihi wasallam da karanta hadisansa sallallahu alaihi wasallam. To Allah mu gode maka. Allah ta'ala ya sanya mu hanyoyi na bayan Allah na gari, auliyawu. Manzon mu sallallahu alaihi wasallam shine ya wa auliyawu izini na ba da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu da Maulana Musa Alƙali radiyallahu ta'ala anhu. Allah mu gode maka. Musamman Kano, kamar da malam ya faɗa, malaman Kano ƙarshe rubumi ba ta Tijani a tara ba mai gawani. Maulana Sheikh Ibrahim ya malaman Kano ya ce malaman Kano sun sha daga cikin faidar nan Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu har suka koshi. To Allah ta'ala mu gode da ganin wannan hanya kyakkyawa, ya saka wa malaman masallaci da alheri, ya saka wa alheri ne da Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu hanyar malam Muƙaddami. Wallahi alhamdulillah, mun ga matsayinsa, mun ga yin Allah tabaraka ta'ala ya musu. Dukkan wasu da Allah tabaraka ta'ala ta wannan hanya, wasu tabbata gaban mu, mun ga yadda Allah ya musu. To Allah saka wa alheri. Allah ta'ala ta mu ma mu wannan hanya kyakkyawa har zuwa ƙarshen rayuwar mu, fitar da su cikin alherin Allah Tabaraka wa ta'ala, da mu da iyalan mu zai mu lafiya. Ta biyu, hadiya ga Al'umma sallallahu alaihi wasallam jumlatan wa tafsilan. Ta uku, kuma da hadiya ga malaman malam, Allah saka mu alheri.
Amin.
Allah ta'ala ya drama ba mu bayi da gwargwaro da gwargwaro bin hannun su biya sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Amin.
Salatul Fati. Hadiya ga al'umma sallallahu alaihi wasallam, musamman ahlul makarantar nan,